أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
آمين.
Bayan haka, yan uwa masu albarka, yau muna yammacin Asabar ko, wanda ya daidai da 14 ga watan 11, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya daidai da 3 ga watan 6, miladiya shekara 2023. Lokaci da muke amfani da shi wurin tafsirin Alkur'ani mai girma bisa fahimtar magabata na ƙwarai, gwargwadon ɗan abin da Allah Ubangiji ya sa muka fahimta. Muna addu'a Allah ya daidaita harshen mu faɗa abin da yake daidai, ya sa mu ji daidai, kuma ya azurta mu da aiki da daidai ɗin, ya kare harsunan mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake son rai. Allah ya amshi wannan zama namu a matsayin ibada, ya nauyaya mizaninmu na kyawawan ayyuka da shi. A karatunmu na rana ita yau cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran, mun tsaya ƙarshen aya ta nawa ne, arama?
102.
102. Yau za mu tashi aya ta 103, wanda karatu ya gangaro. Allah yana mana bayani ta hanyar jan hankalin musulmai, sahabbai, mutanen Madina game da rikicin da ya faru tsakaninsu, da kuma yadda aka samu maslaha, da kuma yadda wani shaidani ya zo yake so ya maida su ruwa. Allah ya ja hankalinsu, ya nuna musu illan su wa'annan abokanan gaba, sannan kuma yake so ya tuna musu ni'imar da ya yi musu don su tuna inda aka baro da inda ake yanzu da kuma inda za a je nan gaba. Amma kafin nan muna yi ma malaminmu ta'aziyya, muna kuma yi ma makaranta gaba ɗaya ta'aziyya na rashin mahaifi da muka yi, wanda satuttuka baya magana ake ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya, ba da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. To ciwo ya ƙare, yanzu Allah ya amshe shi, rayuwar kenan. Wani bai da aiki yana neman aiki, to wata ran aikin za a mishi shi, shi kenan babu shi. To haka dai rayuwar take. Muna addu'a Allah ya sa jinya da yi ta zama kafara a gare shi. Su kuma da suka tsayu suka yi hidima, Allah ya musu sakayya da dukkan irin abin da yake saka ma 'ya'yan da suka ma iyayensu biyayya. Allah ya albarkaci abin da ya bari, Allah ya albarkaci abin da ya bari. Dukkan magabatan iyaye da malamai da 'yan uwa da abokan arziki duka muna addu'a Allah ya nawwara kaburburansu, ya ƙara jaddada rahamarsa da ba ta da iyaka, ba ta ƙarewa a kansu. Marasa lafiya gida ko asibiti muna addu'a Allah ya ƙara musu lafiya. Daga ciki akwai mahaifin sirikin Malam Tasi'u, wanda shi ma ba shi da lafiya. In kuka lura za ku ga ba mu tare da shi, to shi ma ya tafi Kano don ya duba shi. Muna addu'a Allah ya ba shi lafiya da sauran marasa lafiya baki ɗaya. Sannan akwai ɗan uwa Albanawi, ɗaya daga cikin masu ɗauke-ɗauken alkhairi. In kullum za ku ga ba mu tare da shi, kuma ya samu makaranta ya tafi karatu, wanda zai ɗan kwana biyu haka kafin ya dawo. A halin yanzu haka dai yana birnin Ikko, yanzu haka yana Lagos.
To muna addu'a Allah ya sa abin da aka je yi gaba ɗaya Allah ya ba da nasara, ya kuma sa a yi lafiya a dawo lafiya. Masu neman damammaki irin wannan duka muna addu'a Allah ya ba da iko, Allah ya yi da nufi. Ina jin insha Allah ta'ala Alaramma zai iya karanta mana ayan mu ta farko a yau. Dan buɗe windon nan tunda ba kunna injin ba akwai zafi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa wa tasimu bi hablillahi jami'a, wato ku yi riƙo da igiyar Allah ga baki ɗayanku. Hablullah a nan wurin malamai magabata tun daga kan sahabbai sun fassara da fassarori mabambanta juna, amma dai ta fuskar ma'ana ƙarshe kana iya dunkula su wuri guda. Mun fahimta ko? Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wa atasimu bi hablillah ay tamassaku bi dinillah, ku yi riko da addinin Allah. Kenan a wurinsa hablullah shine dinullah. A inda Abdullahi dan Mas'ud ya ce wa atasimu bi hablillah ay wa atasimu bil jama'a, igiyar Allah ita ce jama'a, kada ku riƙa rarraba a tsakaninku. Har yake cewa alaikum bil jama'a, na hore ku da kasancewa tare da jama'a, kar ku fanɗare daga kan gwadaben manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce fa innaha hablullahi allazi amara Allah bihi, domin jama'a su ne igiyar Allah da Allah ya yi umarni da a yi riko da ita. Har yake cewa duk abin da kuke ƙi ba kwa so a wurin haɗuwa da ɗa'a, to ya fi muku alkhairi fiye da garaɓasa ko abin da kuke hange a cikin rabuwa. Allah sa mun fahimta. Idan kuna tare haka a dunkule, kai kana ganin ana marginalizing ɗinku ko an takura mutane, an yi wannan, an yi wannan, to wannan kuncin da kuke ganin cikin haɗuwa ya fi alkhairi fiye da abin da kuke hangowa wurin rarrabuwa. Yanzu ko jiha ce in tana dunkule, za ka samu suna kallon cewa su jiha ɗaya ce, sai dai a yi rikici kuma na mene, na cikin gida. Amma da zaran kuma an raba, to yanzu kuma akwai wata adawa ta mene, ta jiha ku daban, yanzu jihar mu daban. To shi sa haɗuwan nan akwai abin da ba a so a ciki, akwai disadvantages nata da advantages, amma kuma advantages din sun fi yawa, musamman wurin mene, wurin haɗin kai. Wurin haɗin kai ba wurin samun mukamai ba, ba wurin samun 'yancin kai ba, ba wurin kaza wurin kaza ba. In dai wurin haɗin kai ne, to haɗuwar ta fi kawo fa'ida fiye da mene, rabuwar. Amma neman cin gashin kai ne, kun ga rabuwar ta fi kawo abin da ake nema. Allah sa mun fahimta. To haka Abdullahi dan Mas'ud yake fahimtar wannan ayan. Malam Mujahid da shi da Malam Ata'u suka ce wa atasimu bi hablillah ay wa atasimu bi ahdillah, wato alƙawarin Allah da kuka yi da shi akan cewa ba za ku bauta ma kowa ba sai shi kadai, to ku yi riko da wannan alƙawari na Ubangiji. Malam Qatada da Imamu Suddi su suna da fahimtar hablullah shine alquran. Wa atasimu bi hablillah ay wa atasimu bil Qur'an.
Sukan kafa hujja akan wannan bisa wani hadisi da ke cikin Mustadrak na Imamu Hakim, inda aka samo daga Abdullahi dan Mas'ud yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna hadha alquran huwa hablullah." Kun ga wannan alqur'anin, to shine igiyar Allah wanda idan mutum ya yi riko da ita ba za ta tsinke ba. Wa huwa nurul mubin, kuma shine haske bayyananne. Wa shifa'un nafi', kuma shine waraka mai amfani wanda take yaye mutum cuta, musamman cuta ta zuciya. Wa ismatul liman tamassaka bihi, kuma yakan zama garkuwa da kariya ga dukkan wanda ya yi riko da shi. Wa najatul liman tabi'ahu, kuma yakan zama tsira ga duk wanda ya bi shi. Duk da yake Imam Albani a cikin rubutu da ya nuna cewa hadisin yana da rauni, amma ma'anonin hadisi idan kuka lura dukkansu suna da mene? Suna da goyon bayan wasu hadisai, amma isnadin hadisin shine yake da rauni. To idan muka lura da waɗannan ma'anoni da aka ba hablullah, za ku ga ai dukansu ba karo suka yi da juna ba, duka suna daga cikin igiyar Allah, addinin Allah, littafin Allah, alkawarin Allah, da kuma jama'a ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da a kasance tare da su. Allah ya ce musu, "Wala tafarraqu," kada ku rarraba, ku yi ƙoƙari ku haɗu, kada ku rarraba, saboda rabuwa takan raunana mutane, takan raunana mutane. Annabi ce ku haɗa kanku, kada ku rarrabu. Dole akwai matsala tsakanin mutane, shi yasa Musulunci ya tanaji mene? Sulhu da hukunci. Sulhu da hukunci akwai shi a cikin aure, akwai shi wurin zamantakewa na ɗa da uba, akwai shi cikin 'yan uwa, akwai shi cikin komai. Saboda dole yau da gobe za a samu mene? Za a samu saɓani. To saɓani daban kuma a rabuwa daban. Idan an samu saɓani, kada ya zama sanadiyyan kuma rabuwar mutane da mutane. Don akwai bambancin saɓani da rabuwa. Babu shakka dole saɓani na gudana cikin mutane, kuma duk sanda aka samu saɓani sai a tsaya kalli saɓani kala biyu ne. Dan saɓani matsala ce. To akwai matsalar da ake iya tahalilinta, tahlilun naha'i, a warware ta, a kashe ta, an gama da ita, shine an yi solving problem ɗin ko. Akwai matsalar da kuma managing matsalar ake yi. Allah sa mun fahimta. Matsalar ta faru, to ya za a lallaba a tafi da ita, ba ya za a warware ta gaba ɗaya ba, za ta warware ba. A daidai lokacin da za ka warware, to solution ɗin da ka kawo shi kuma is going to be a problem. Allah sa kun fahimta. Ka kawo solution ne, amma kuma shi karan kanshi solution ɗin kuma sai ya zama matsala ga mutanen da kake so kama mene? Kama sulhu. Yanzu solution ɗin kuma ya zama mene? Ya zama problem. Akwai matsalolin da ana karanta su, wasu matsalolin managing ɗinsu ake yi, kamar yadda wasu cututtuka a jiki idan mutum ya same su ya tabbatar da ya kamu ko shi ma ba yana tunanin waraka ba ne. Me ake yi? Ana managing, a controlling har dai zuwa kuma sanda abu zai faru. To matsalolin rayuwa haka suke. To duk sanda ka ce lalurar da ba ta warwarewa kai sai ka warware ta, to ka shiga cikin matsala. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Ana samun wannan cikin zamantakewa na 'yan uwa, cikin abokanai, cikin zamantakewa na aure, wurin neman abinci, wurin neman ilimi, wurin malinta, duka babu inda ba a samu. Amma kuma ba za a fasa rayuwa ba. Mun fahimta? Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kada ku kuskura ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, Allah yake tuna musu cewa ku tuna ni'imar Allah a gare ku, ni'imar da Allah ya yi muku. Idh kuntum a'da'an, ai idh antum a'da'an ko idh kuntum a'da'an, lokacin da a da kuka kasance kuka zama abokanan gaba a tsakaninku, da familin Aus da familin Khazraj suke adawa da gaba, iyaye da kakanni da tattaɓa kunne, haka aka taso aka gaji abin kusan ƙarni ɗaya da ɗoriya, har Allah ya zo fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya zo ya haɗa zukatanku bil Islami, da musulunci.
Fa asbahtum bi ni'matihi, sai kuka zamo. Asbahtum ba kuka wayi gari ba. So da yawa kalmar asbahtum a Qur'ani in ta zo takan zo da ma'anan sirtum, sai kuka zamo. Amma in a gaisuwa kace kaifa asbahtum, yaya kuka wayi gari ko? Amma a nan wurin fa asbahtum ba sai kuka wayi gari ba irin na safiya, ma'ana sai kuka zamo, ai fasirtum, sai kuka zamo bi ni'matihi, da ni'imar Allah, ikhwanan, kuka zamo yan uwa. Al-muslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Wannan ya faru ne a sakamakon ni'ima ta musulunci da kuma kasantuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikinsu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuma sai kuka kasance ala shafa hufra, kuna gefen rami, minan nari, na wuta, ma'ana kuna gab da ku fada cikin wuta. Babu abin da ya hana ku shiga wutan nan kawai sai mutuwa. Da kun mutu a wannan halin to wuta za ku shiga. Fa anqadhakum minha, sai Allah ya zo ya kuɓutar da ku, ya cire ku minha, daga ita wannan mene? Minha zai iya ɗaukan mene? Ita gabar ko? Kuma zai iya ɗaukan ma'anar wutar, kuma zai iya ɗaukan ma'anar gefen wutar. Shafa hufratin minan nari ɗin, ko ya fitar da ku daga wutar, ko kuma ya tsamo ku daga mene? Daga gefen wutar. Duka dai ma'anarsa takan bayi zuwa ga sako zuwa guda ɗaya ne. Kazalika, kamar haka ne yadda Allah ya muku bayanin nan, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtaduna, ko za ku zamo, ko dan ku zamo shiryayyu. Wannan Allah ya addressing din al-ansar, amma kuma bai taƙaito a kansu ba, dukkan mu mun shiga cikin wannan kira da Allah ya yi. Malamai suka ce wannan aya da Allah ce wala tafarraqu baya nuni akan haramcin saɓani da ake samu na furu'a. Malaman fiqihu, wancan masabar ta ce kaza, wancan ta ce kaza. A masaba ɗaya ma ka samu malaman masaban, wancan ya fahimci kaza, wancan ya fahimci kaza. To wancan ba saɓani ne da ake maganan wala tafarraqu ba. Igiyar ku ɗaya, tutar ku ɗaya, gidan ku ɗaya, alama madogarar taku nassin da kuka fa hujja da shi ɗaya, sai dai kowa ta mahangar da ya hango abin daban. To wannan ba sunan shi saɓani irin wannan da ake magana ba, saɓani ne na fahimta. Ikhtilafu ummati, haka ne ake cewa ko, amma hadisi nan da bai inganta ba, bai inganta ba. Magana mafi sauƙi da zaka ma hadisin sai ka ce hadisi ne da'ifi. Amma in zaka buɗe mishi aiki yadda wasu malamai suka buɗe mai aiki, to hadisi ne maudu'i. Magana ikhtilafu ummati rahmatu, malamai na yawan karanta a ce ai ko ta masaba ka ɗaya ne, ai annabi ya ce ikhtilafu ummati rahma. Babu shakka wannan zance bai tabbata ya inganta daga annabi ba. Allah shine mafi sani. A nan wurin da Allah ce fa'allafa baina qulubikum ko, to ta wata hanya Allah ya yi ta'alifin qulubin zukatan nasu? Wato Allah sai ya nuna mana yanda ƙiyayyar ta kai ƙiyayya a tsakaninsu. Kusan daga cikin hanyoyin da ake bi a kawar da ƙiyayya tsakanin abokanan gaba akwai kyautatawa. Wala tastawi alhasanatu idfa billati fa idha alladhi bainaka wa bainahu ka'annahu. Kuma kyautatawa mafi girma da mutane suka fi ganewa ita ce ungo. Allah sa mun fahimta. Da yawa daga cikin mutane kyautatawa mafi girma da suke ganin ta a zahiri kuma take taba su, to ungo ɗin nan tana da tasiri. Wanda da abu ɗan kaɗan za ka yardar da shi, wani da abu mai yawa. Akwai wani yake faɗa mun cewa shi ya zauna da wani mutum kusan kana iya cewa sama da shekara 40, kuma bai san shi sosai, amma da ya fahimci cewa Wannan daudar tana da tasiri. Da ya ɗan dungure shi da wani abu, ya ce yana jin ya mai addu'ar da tun da yake da shi kamar bai taɓa mai irinta ba. Allah jikan iyaye, Allah ya kaza, Allah ya kaza. Ce ok, to ya gano ashe wata ƙiyayyar ma takan zauna ne idan ba ya ce to shi kenan, shi yanzu ya gano maganin abu. To kyautatawa takan dakushe ƙiyayya. Ko da kana ma mutum yana cewa Allah rabu da shi, duk munafurci ne, kaza kaza, a hankali in abin ya huda shi to zai yi sanyi. Ko bai ɗaga ma kafa dan kai ba, zai ɗaga ma kafa dan fa'idarsa. To amma dan Allah ya nuna maka irin yanda ƙiyayyar tasu ta kai ƙiyayya, sai Allah yake gaya ma annabi a cikin suratul Anfali. Allah ramma me yake cewa?
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Kun ji abin da Allah ya ce, wa allafa baina qulubihim, Allah ne ya haɗa tsakanin zukatansu. Inda an barka, kun san annabi da iya magana, da iya haƙuri, da iya sulhu, da iya kyauta, wanda shi in dai akwai ka ce ba ni zai ba da. In ka ce mishi ba ni bai baka ba, to babu ne. Eh, shi sa Hakim dan Hizam ma har gwada annabi yayi, ba ni aka bashi, ba ni aka bashi, ba ni aka bashi. Annabi ce mishi to in zaka tambaya ko sau nawa ne, in akwai sai an baka, amma dai ka sani cewa wanda ya nemi ya kame Allah zai kamar da shi, wanda ya nemi kaza kaza. Hakim dan Hizam har ya kai matsayin da tun daga lokacin ya yi wa annabi alƙawarin ba zai taɓa tambayan kowa komai ba. Lokacin Umar a riƙa kiran shi ma a bashi haƙƙinsa na baitul mali, ce sam shi ba zai amsa ba. Saboda haka kuma mutum ne wanda shi ya yi shekaru da yawa a jahiliya fa, kuma ya yi shekaru da yawa a musulunci. Kusan abin da malaman tarihi suke cewa, wallahu a'lam, ya shekara 60 a jahiliya kuma shekara 60 a musulunci. Kaji 120 kenan mala. Saboda haka samun irin shi ma sai an tona. Ya ga jiya kuma ya ga yau, ya karanta littattafan Ahlul kitabi, so ya san siffan annabi, ya kuma gwada annabi, kuma ya tabbatar da annabi ne. Amma Allah ya ce mishi law anfaqta ma fil ardi jami'a, da ka ciyar da dukkan abin da ke cikin ƙasar nan duniya, duk arzikin duniya ka ba su kyauta don ka sulhunta tsakaninsu, Allah ya ce ma allafta baina qulubi, da ba ka iya sulhunta su. Kai ku ka san gabar ta kai gaba, in dai duniya ba ta iya sulhuntawa, to ka san gabar ta kai gaba. Kai ka lura mana da abin da ke faruwa a duniyance, kaga ɗan siyasa da ɗan siyasa ana gaba kamar za a kashe juna saboda bambancin jam'iyya, amma kuma suna haɗuwa shikenan. Me ya sulhunta su? Personal interest ɗin duniyar bata ma tabbata ba fa, kwaɗayin za a samu, amma an yi mene? To ina ga wanda aka ce gashi ku yi sulhu. To amma Allah ce in duniya za a ba su ba za su yi sulhu ba. Kai ka san cewa sun kai matsayin da kawai sai abin da ka iya hararowa. To amma Allah ya zo da kanshi ya sulhunta tsakaninsu da mene? Da musulunci da kuma ni'imar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An hana su cewa wala tafarraqu, kada ku rarraba. Saboda wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Yahudawa sun rabu gida nawa? 71. Kiristoci 72. Al'ummarsa kuma za su rabu gida nawa? 73. Dukkansu 'yan wuta ne sai guda ɗaya. Aka ce wacce ce? Annabi bai kira suna ba, ya ce wanda suke kan abin da muke kai a yau da ni da sahabbaina, inda suna kan nan to su ne guda ɗayan da za su kuɓuta. Kuma wani hadisin annabi ce su ne Ahlus sunna wal jama'a. Amma kuma Ahlus sunna ba na suna ba, ya zama Ahlus sunna na mene? Na aiki. Yanzu 72 suna nan. Amma dai akwai tushen guda shida.
Wanda su ne asalin da suka fara ɓallewa, kuma su ne tushe na ɓallewa, kuma duk wata ɓallewa tana da nasaba da su ne. Kun ga akwai Haruriya, su ne na farko. Haruriya ba haru ba fa. Haruriya da ha'un ne. Kun tuna waccan matar ko? Ce a haruriyatun anti. Akwai haruriya, sai iya kadariya. Yau kadariya mai ana maganar kadariya wanda suna nan tun lokacin Umar ɗan Khattab, wanda wannan hadisin da aka karantar na biyu ɗin nan, kusan dalilin shi ma sun zo suna tambaya, su masu kora kaddara ne suka zo. Suna ganin cewa ba kaddara, duk wani abu da kaga ya faru, sai da ya faru Allah ya sani. Suka ce idan har Allah ya kaddara cewa kaza zai faru, wane zai yi laifi, wane zai yi laifi, to me yasa kuma in yi za a mai hukunci, tunda Allah ya kaddara abin zai faru? Wasu tunani dai na daban. A taƙaice dai kadariya mun samu guda nawa? Kun ga akwai khawarij, haka ne ko? Akwai jabariya, akwai jahamiya, akwai rafida, akwai murji'a. Na'am, mun samu nawa? A'a, akwai tushensu duk wasu in ka same su zaka samu sun fita ne daga ina? Daga wani ɓangare. Mu'tazila daga ina suke? Ina ce ɗalibin wannan ne ko? To wasu wasu ɗan aka ko? To guda shida ɗin su ne jigajigan wanda duk wata firka to tana da reshe daga wa'annan ne. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa sai da ta ƙoƙarin kawo su, sai da kawo guda 72. Kuma wani lissafi yayi, kaga ka ɗauki haruriya ba ɗaya ba, idan ka ɗauki na biyu muka ce mene? Kadariya. Sai muka ce mene? Jahamiya da rafida da murji'a, sai mene? Murji'a ko? To su khawarij suna da alaƙa da haruriya. To guda shida ɗin nan da ya zo ya karkasa su, sai ce to kowace ɗaya kuma ta kasu gida 12. To in kai 12 so shida zai baka nawa? Zai baka 72. Wanda suke kan inda annabi ke su ne na nawa? Na 73 ɗin. Haka ya kawo kowanne da sunansu, babu wata fa'idar kawo su. Mun fahimta ko? Amma kana son ka ji dan ilimi kuma kana iya zuwa ka duba tafsirin Imam Al-Qurtubi, za ga inda ya kawo su guda 72 din, kowanne da sunansu da yadda suka rabu da yadda aka same su. A taƙaice haka ya kawo. In ka duba takardu kuma na aƙida haka za ka ga inda aka riƙa kawo su sosai, musamman takardun Ibn Taymiyyah da na ɗalibinsa, za ka ga inda aka tattake wuri a kansu. Allah ya kare mu daga bata, ya tabbatar da mu akan mene? Akan shiriya. Sai Allah ya ce mene a gaba?
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
ولا تكونوا.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Waltakun minkum umma, lalle a samu wasu jama'a daga cikinku, minkum daga cikinku. Wannan min din malamai suka ce min ce at-tab'idiyya, kenan abin da ake so a faɗa a gaba ɗin nan fardu kifaya ne, idan wani ɓangare suka ɗauka to sun sauke masauran. Amma wasu malamai suka ce min ɗin nan li bayanil jinsi ce, tana bayanin jinsin mutane ne, kenan sai zama aikin da za a faɗa a gaba aikin kowa da kowa ne. Amma zance mafi inganci wanda ya fitowa fili shine min ɗin nan tab'idiyya ce. Wal takum minkum, a samu wasu jama'a Daga cikinku wanda za su yi wakilci, ba dukanku ba kenan. Menene aikinsu? Yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Masu kira zuwa ga alkhairi, masu kira zuwa ga addinin Allah. Ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, in kai kaza ga abin da Allah zai baka na alkhairi, ayi kaza, ayi kaza. Wa yanhauna 'anil munkari, kuma suna yin hani game da mummunan aiki. Wa ula'ika humul muflihun. To irin wayannan mutane ko irin al'ummar da ta samu wakilcin irin wayannan mutanen, to humul muflihuna, su ne za su samu mene? Babban rabo. Amin, amin. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati, fa in lam yastati wa dhalika. A wani hadisin annabi ke cewa: wallazi nafsi biyadihi, wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, ko dai ku riƙa umarni da kyakkyawan aiki a tsakaninku, ko ku riƙa hani game da mummunan aiki, ko kuma a wayi gari Allah yana gab da ya game ku da azaba, kuma a wannan lokacin ku yi ta addu'a kuma Allah ba zai karɓa ba. Saboda samun masu wa'azi a cikin al'umma alkhairi ne ga ita karan kanta al'umma. Ba dan su ɗin ba, da za su yi yajin aiki, kowa ya ce ba zai yi ba, to musibar za ta zo kuma ta shafi kowa, da su da suka bari da ku da kuka hana a yi. Shi yasa masu wa'azi alal aƙalli to suna tunkuɗa bala'i na gama gari a cikin al'umma. Amma kuma wani lokaci ba mu da wanda muka tsana mu gaya musu maganganu san ranmu irinsu, saboda rashin sanin mahimmancinsu a cikin al'umma. Haka ne? Sai mutum ce wannan malaman marowata ne. Haka ne? Ni kuma ina ganin za a yi malaman mu adalci, malaman mu ba mu almajiran mu, malaman mu adalci, kamar ba masu kyauta irinsu. Malam biyu ya buɗe majalisi shekara 20 ko sama da haka yana karantarwa ba albashi, kuma ilimi yake bayarwa kuma kyauta. Sanda yake research kana bacci, kuma shi makarantar da ya je ba kyauta ya je ba, ya biya kuɗin makaranta, ya biya kuɗin mota, ya biya komai, bai taɓa lissafi ya ce ku maida mishi ba. Zai koma makarantar ma zai koma, ana haka a ta gwagwarmaya. Wani ɗan uwa ke ba da labari, limami ne, limami ne, yana limanci, sai ya samu admission zai koma makaranta, amma watan bai yi nisa ba, bai kare ba, wai sai aka ƙi biyan shi albashin wannan watan. Dan Allah sun da ake ba da wata tun da ya samu makaranta yanzu, yanzu an janye. Ba wai maganar ma ya za a karfafe shi ba ne, a'a, yanzu shi ya ma zama mai laifi ne. Kuma idan ya tafi makarantar nan, amfanin na su wane ne? Ba amfanin ba ne gaba ɗaya. To sai mun gyara tunaninmu cikin al'umma, mu girmama malamanmu da suke mana wa'azi, ko mun samu saɓani da su, sun yi wani abu ba daidai ba, wallahi alkhairin da suke mana ya fi matsalar da suka ba mu. Wallahi alkhairin su yana da yawa. Mutumin da zai riƙa kayan da zaka tafi wurin Allah shine zai maka jagora. Sallah za a yi, kai kayan da shi kake so ya maka jagora, kuma aljanna kake nema da wannan sallar ba, amma baka yadda abokinka gaye yayi ba. Sai ka gaskiya ne kai ne fa, ni gaskiya gara ma in ja, amma shi ka natsu da shi, ka gamsu yayi maka. Kuma ina za a kai ka? Fadar Allah fa ake zuwa da kai. Amma duk da haka yanzu wannan mutum bai da kima a idonka, ka kalle shi ka sirfafa mashi zagi. Na? Eh, fa'idoji da yawa ga sanan. Sannan kuma ko bai taɓa ma komai ba, akwai bala'in da wa'azi ke tunkuɗewa cikin al'umma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka ji suna cewa wa'azin ma bai da amfani, ana ta karatu mutane ba su canza halinsu. Rashin sanin menene amfanin wa'azi, rashin sani ne. Saboda mai haƙuri da malamanmu, mai haƙuri, 'yan adam ne, suna da daidai, suna da kuskure, amma wallahi alkhairin da suke ba mu yana da yawan gaske. Da duk mutumin da zai nuna maka hanyar da zaka haɗu da Allah lafiya, ka gama da duniya lafiya, ko da daɗi ko ba daɗi ya faɗa maka, to wallahi ba mu da masoya irinsu. Amma abin a baki ne. Wanda zai baka naira ka fi ganin girman shi akan wanda zai ce maka Allah ya ce, annabi ya ce. Da yawan mu haka muke, akwai ɗaiɗaiku masu kwatantawa. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle a samu wannan aiki cikin al'umma a riƙa yi, kuma kowa a matsayin shi akwai gwargwadon abin da zai iya yi na al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Malaman mu kuma Allah ya karfafi daga digen su su yi haƙuri, ba dan halin mu ba, in dan halin mu ne ba za su ci gaba ba, amma gwargwadon yadda suke yi din, to Allah ya karfafe su ci gaba da yi, kuma Allah ya ci gaba da tausaya mana sakamakon karatun da malaman mu suke mana.
Amin.
Allah ce wala takunu, kada ku kuskura ku kasance kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarrabu, waqtalafu, kuma suka sassaba a tsakaninsu, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan shiriya da hujjoji bayyanannu sun zo musu, saboda san rai da wata manufa ta duniya. Wa ulaika lahum azabun azim, wa'annan su ne suke da azaba mai girman gaske. Su wane ne allazina tafarraqu wa ikhtalafu? Jumhur daga cikin almufassirun sun tafi akan cewa su ne al-yahudu wan nasara, suna allazina tafarraqu wa ikhtalafu, tunda annabi ya ba da labarin sun rabu 71, sun rabu 72 na al'ummar annabi a lokacin bai riga ya gama faruwa ba ko? To da yawa daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan cewa su ne al-yahudu wan nasara, duk da yake wasu daga cikin malamai suna ganin cewa al-mubtadi'a min hadhihi al-umma, yan bid'a daga cikin wannan al'umma, mun fahimta ko, suna daga cikin allazina tafarraqu. To wa'ancan ma da muka ambata guda 72 ɗin nan, duk su ma za su iya shiga cikin mene? Allazina tafarraqu, musamman ma da mu yanzu muke rayuwa, ba muna rayuwa lokacin da ayar ta sauka ba ko? To irin wayannan mutanen su ne suke da azaba mai girman gaske. Kai iyayen ka wurin ganin cewa ka yi riko da masu jagorantar ka zuwa ga mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. Duk wanda zai yanke tsaninka daga annabi, to ya kamata kai kula da shi. Sannan duk wanda zai fake kuma da annabi ya kuma shigo maka da wasu, to shi ma ka kiyaye. Don akwai masu fakewa da guzuma sabukar sara. Ana so a shiga gida, amma dole sai da ɗan gida za a shiga, amma ba ana so a shigar da ɗan gidan ba ne, to amma sai da shi za a shiga, to sai a shigo da shi. In an shigo da shi kuma an buɗe ƙofa, sai a shigo da waɗanda su ake so a shigo da su. Sai kaga tafiya ta yi tafiya, ba ta ɗan gidan ake ba. Sai kaga an yi kwana da kwanaki ana karantar da kai karatu, amma ana nuna maka darajar waɗanda ba 'yan gidan ba ne, to sai ka gane cewa an fake ne da ɗan gida. To saboda ka zama duk wanda kuma zai yanke tsanin ka ce kai baka isa ka ɗauka daga annabi ba, ko baka isa ka je wurin Allah ka roƙe shi kai tsaye ba sai da tsani, duka wannan akwai son rai a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu ga yadda abin yake, mu ta addu'a kuma Allah ya tabbatar da mu akan mene? Akan shiriya. Wayancan mutane suna da azaba mai girman gaske. Allah ce yawma tabyaddu wujuhun.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب.
Na'am.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Na'am.
وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Na'am.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. وما الله يريد ظلما للعالمين.
Na'am, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. A wata rana, wani yini wanda wasu fuskoki za su yi haske, Allah ya sa muna cikin su. Wa taswaddu wujuhun, kuma wasu fuskoki za su yi duhu, za su yi baki. Fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, kaga waɗanda fuskokinsu suka yi baki, suka yi duhu, to za a ce musu akafartum ba'da imanikum, yanzu kun kafirce kuma bayan imaninku, to fadhuqul azaba, ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfurun, Sakamakon abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Wa amma alladhina biyaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi haske, fa fi rahmatillah, su kuma fa fi jannatillah, suna cikin aljannar Allah. Allah sa muna cikin su. Hum fiha khalidun, suna masu dawwama a cikin wannan aljanna. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Wa'ancan ko wancan ayoyin Allah ne muke karanta su a gare ka bil haqqi, da gaskiya. Wama Allahu yuridu zulman lil alamin. Da ɗai Allah baya nufatan ya zalunci bayinsa, Allah baya nufin ya zalunci talikai. Inna Allah la yuzlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci. Da abin da kaga mutum ya same shi, to bisa abin da ya aikata ne, kuma bisa adalci na Ubangiji. Dan ma yana kyautata mana, bai kama mu da ababen da muke aikatawa baki ɗaya. Wannan aya tana nuna mana cewa lalle wasu fuskoki za su yi fari ban kiyama, kuma wasu fuskoki za su yi duhu. Haka ne ya tabbata cikin hadisi, ranar alkiyama bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah zai tambaye su, saboda 'yan gata ne a wannan ranar. Allah zai ce musu, shin me kuke so in ƙara muku? Mun fahimta? Wannan ke nuna muku magana ita aljanna, ana samun wadata a aljanna, wadata. Shi yasa aka ce la yabghuna anha hiwalan. Allah zai ce, me kuke so in ƙara muku? Akwai abin da kuke so in ƙara muku? Sai aljanna sai Allah, me za mu buƙata kuma? Alam tabyadda wujuhana, Allah ba ka sa fuskokin mu sun yi haske ba, kuma ka shigar da mu aljanna, kuma ka kare mu daga azabar wuta, to me kuma za mu buƙata Allah? Allah mun gode, Allah ka gama mana komai. Sai Allah sai ya yaye hijabin shamakin tsakaninsa da 'yan aljanna, sai su ga Allah. To ganin Allah kuma ita ce ni'ima ta ƙarshe, ita ce kat da bawa zai samu na ni'ima. Sai su gane cewa to yanzu ne suka gama jikuwa da ni'imar Ubangiji. Ita ce karama mafi girma da mutum zai samu aljanna, ganin Ubangiji. Mahallin shahid shine magana yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, kuma wasu fuskoki za su yi mene? Za su yi baki, za su yi duhu. To a wani lokaci ne fuskokin za su yi duhu? Ranar kiyama ce ne, amma a daidai wani lokaci? Malamai suka ce hina yub'athuna min quburihim, lokacin da za a tado su daga kaburburansu. To a wannan lokacin za su taso da baƙaƙen fuska. A inda wasu malamai suka ce a'a, inda qira'atul kitab, lokacin da aka ba kowa littafin shi ne ke karantawa, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban. To a lokacin labarin zuci, kamar ka ba mutum sakamakon jarabawa ne, in ya amsa kaka ce mai komai, kawai ka kalle shi yana amsa. Wallahi in dai damuwa ce, duk yanda ya kai sai ka gane. Dan sanda zai yi abin ma ba ma zai san yayi ba ma. In ku abin farin ciki ne, za ga ya mene, ya yi farin ciki. To mutum ya karanta littafin shi gane cewa shi dan wuta ne, to ai akwai damuwa. To suka ce a daidai wannan lokacin ne fuskokinsu za su yi baki. Wasu malamai suka ce inda mizan, a lokacin auna aiki ne. A lokacin ne suna ganin suna da aiki, suna da aiki, sai an zo aunawa sai su ga kawai famfam fayo ne, babu wani abu a ciki. To sai fuskokinsu su yi baki. Wasu malamai suka ce a lokacin da za a ce ne wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna, ku rabu, mujrimai su yi can, na kirki su yi can. A lokacin da mutum zai tabbatar da cewa to shi fa ya shiga uku, ya lalace, sai fuskar shi ta yi mene, ta yi wannan bakin, da dai wasu maganganu masu kama da irin wannan. Amma babu shakka a ranar kiyama fuskokin wasu mutane za su yi baki. Kuma Allah ya ambata mana ababen da kan sa fuskoki su yi baki a cikin Qur'ani a wurare daban-daban. Amma dai a nan wurin sai Allah ya faɗa mana cewa al-kufru ba'da al-iman sababun min asbabi iswidadil wujuh. Kenan kafircewa bayan imani dalili ne daga cikin dalilan da kan sa mene, fuskokin mutane su yi baki. To a nan da Allah ya ce musu akafartum ba'da imanikum, da suwa ake magana? Na'am.
Bayan wanda suka kafirce za su imani.
Eh,
A gani na waɗancan waɗanda suka riƙa yin faɗa tsakaninsu bayan kuma Allah ya sa sun daidaita, ni'ima ta zo musu ga annabi, an shirya da su, an aro da su, in kuma suka ƙara komawa da su ake kira. Ni a fahimta.
Na'am. To za mu zo wurin wasu ayoyi inda wasu malamai suke ganin cewa kenan nan a kafartum ana magana da kafirai kenan. To amma rikicin shine me yasa aka ce ba da imanikum? Ina fata mun fahimta. To wanda suka tafi akan cewa kafirai ake nufi, to ba da imanikum wani imani ake nufi? Sai aka ce abin da ake nufi a nan wurin shine kamar yadda aka samu daga magabata, shine imanukum yawmal mithaq, imanin da suka yi da Allah a lokacin da aka ɗauki alƙawari. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim min dhurriyyatihim ko wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum alam a'had ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytan. Allah sai da ya tara dukkan mutanen da za su zo duniya ya alƙawari da su, suka ce Allah mun yi alƙawari ba za mu bauta ma kowa ba sai kai kaɗai, mun yi imani da kai. To ashe kenan duk wanda ya zo kuma ya kafirci, ya yi kafirci bayan mene? Bayan imani shi yawmal mithaq. To haka suka tafi, ne ma'anan a kafartum ba'da imanikum. A inda wasu daga cikin malamai suka ce ana nufin kafirai munafukai, saboda su ne suka bayyanar da imani a baki amma kuma a zuciya suka mene? Suka kafirce ma wannan imanin da suka yi. Malam Ikrima ya ce Ahlul kitabi ake nufi, su ne waɗanda sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafansu, amma bayan ya zo suka ga ba inda suke sa rai ba, kuma sai suka mene? Sai suka kafirce. Kuma da gaske ne sun yadda da shi. A cikin Attaura da Injila akwai siffan annabi, suna jiran ma zuwan shi, amma da ya zo falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, abin da suka sani ya zo musu, suka ga ba a gidansu ba, ba a kabilarsu ba, sai suka kafirce. Ashe akwai imani da annabi kafin su mene? Kafin su kafirce. Duka wannan ya tafi akan cewa ana nufin ba musulmai ba kenan. Wanda suke ganin cewa kuma a kafartum ba da imanikum ana nufin cewa musulmai ne, a cikin musulmai ma akwai su kenan, sai ya zama 'yan bid'a waɗanda ba su bi ma ana alaihi yauma wa ashabi ba, ba su bi abin da annabi ya bar mutane a kai ba. To duk suna cikin ahlul bid'a da ake nufi. Me zai tabbatar da wannan? Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, ranar alkiyama da annabi zai gabaci mutane wurin tafkinsa, wasu mutane su zo a kore su. Annabi sai ai wannan al'ummarsa ce, a ce mishi kai baka san abin da suka yi bayan ka ba ne, ai kaji kaji kaji, ya ce fasuhuqan fasuhuqan. Ashe wannan na nuna cewa kenan cikin al'ummar sama musulmai wanda suka yi musulunci daga baya suka fanɗare, su ma za su shiga cikin wannan al'amari. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Kenan daga cikin abin da ke kawo baƙin fuska ranar kiyama akwai mene? Al-kufru ba'da al-iman. Sannan akwai kasbu sayyi'at. Kasbu as-sayyi'at, aikata munanan ayyuka. Mutum yayi dumu-dumu cikin aikata munanan ayyuka. Alaramma cikin suratu Yunus, wallazina kasabu sayyi'at.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما.
Na'am, kun ji abin da
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Wayannan Allah ya magana cewa fuskansu za ta yi baki, ka ɗauka cewa an ɗauko wani yankin dare mai tsananin duhu ne an maka a fuskokinsu. A sakamakon mene? Kasabu sayyi'at, suna aikata munanan ayyuka, sun yi dumu-dumu cikin laifi. In ana wa'azi akan laifi, shi yana ganin wai to ya za a yi ma mutum ya bar wannan abu, kai dai kawai da baka waye ba kawai dai ka tafi, amma dai rayuwa dole sai da wannan abu. Akwai su cikin al'umma. Wannan ganin kawai sai da haram za a rayu, gaskiya kaɗai ba za ta ƙwace ka ba. Akwai su da yawa. To daga cikin abin da ke kawo baƙin fuska kenan. Bayan wannan akwai yi ma Allah ƙarya. Wani zai ce ya mutum zai ma Allah ƙarya? Na daga cikin yi ma Allah ƙarya, Allah ya ce kaza haram ne ka ce halal ne.
Allah ya ce kaza haram ne, kuma kai ka ce halal ne, ko ya ce halal ne, kai ka ce haram ne, ce wannan ya halasta, kuma bayan Allah ya ce bai halasta ba. Shi yasa Allah ya ce wa yawmal qiyamati ala rahman taral ladhina kadhabu ala Allah.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
Hasbuk, ba musabaka za ka yi ba. Wa yawmal qiyamati, rana da kiyama za ka ga waɗanda suka ma Allah ƙarya, za ka ga wujuhum mene? Muswadda, fuskokinsu za su yi baƙi. Saboda mene? Alkazibu ala Allah. Yi ma Allah ƙarya mafi girma shine ka jingina masa ɗa, ka jingina masa abokin tarayya. Ƙarya mafi girma kenan. Sauran ƙarairayi kuma suna biyowa ƙarƙashin wannan. Na daga cikin alkazibu ala Allah shine halasta abu bayani ya gabata. Sannan akwai fajirci, shi ma yakan kawo ma mutum mene? Bakin fuska. Fajirci, ijirami da fujuri, yana kawo bakin fuska ranar kiyama. Wa wujuhun yawma idhin alaiha.
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Kafin nan wujuhun yawma idhin.
وجوه يومئذ مسفرة.
Na'am.
ضاحكة مستبشرة. ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Na'am.
ترهقها قترة.
Na'am.
أولئك هم الكفرة الفجرة.
A gaban farko an yi maganar masu farin fuska, musfira fuskokinsu. Can kuma sai aka ce wasu fuskokin a ranar fuskansu za ta yi duhu da kaskanci zai same su. Sai aka ce ulaika humul kafara kuma alfajara, su ne fajirai, kafirai kenan. Daga cikin abin da ya kama su bakin fuska akwai alkafara, kuma akwai mene? Alfajara, su kafirai da fajirai. Shi yasa Allah yake maganin cewa kuma siffa mafi muni na bakin fuska shine mutane su zo da shuɗayen idanuwa. Idan aka ce fuskan mutum, idanuwan mutum sun zama shuɗaye, to yana nuna cewa fuskan ta yi baki, bakin ya kai makura, shi ke sa idan sai ya zama mene? Sai ya zama shuɗi. Shi yasa Allah ya ce wa nahshurul mujrimina yawma idhin Zurqa.
zurqa.
Mujrimai a wannan ranar za a tashe su idanuwansu mene? Shuɗaye. Wa mai shuɗi?
Blue.
Na kun bar mun yan samarin nan. Baba, ku dama ku ne masu ba mu amsa, amma da an bar akwai kaloli da yawa da yayin ba san su ba da yawa. To shuɗayen idanuwa. To shi yasa idan ana so a aibanta mutum, surar ta kai makura, za a ce yayi bakin kirin, idanuwansa mene? Shuɗaye, sun yi shuɗi. Shi yasa wani mawaƙi da yake so ya aibanta marowaci, aibantawa ta ƙarshe, sai ke cewa walil bakhili ala amwalihi ilalun, sai ce zurqul uyuni alaiha aujuhun sudun. Ya ce marowaci game da dukiyarsa to zai wayi gari da illoli da yawa. Daga ciki shine zurqul uyun, idanuwansu za su zama mene? Shuɗaye. Kuma alaiha aujuhun sudun, kuma a saman idanuwan ko kuma ƙari akan shuɗin idan, fuskokinsu za su yi mene? Baƙin ƙirin. To wa nahshurul mujrimina shi ma yawma idin zurqan abu ne da ke nuna cewa za a yi baƙin mene? Za a yi baƙin fuska. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya tsare mu. Ayoyi da yawa sun nuna cewa fuskokin mutane za su yi baƙi a wannan ranar. To Allah ya sa ba ma cikin irin wayannan mutane. Sannan Allah ya ce wasu fuskokin za su yi haske, wasu su yi baki. To su wanda suka yi kafirci ga abin da za a ce musu, wanda kuma fuskan su ta yi haske za a ce ma ga abin da za a ce musu. Kun ga cikin uslubin an fara yawma tabyaddu wujuhun a wurin zance ko wa taswaddu wujuh, amma da aka tashi ba da amsa ba a fara da masu hasken fuskan ba. Kun ga na farko shine an fara zancen da farin fuska kuma a ƙare da mene? Da maganan farin fuska. Sannan hikima na biyu kuma shine an haɗa wa taswaddu wujuh, to kuma ba zai yi daɗi ba kuma a ƙara kawo fari a haɗa shi ga shiga mene? Sai aka ce fa ammal ladhina swaddat Kun ga an hada da mene? Da bakin da bakin. Sannan kuma can ƙarshe aka za ka fa fi rahmatullahi hum fiha khalidun, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa ma Allahu yuridu zulman lil alamin. Ina jin anan ya kamata mu tsaya insha Allah ta'ala, ko kuma zan makaranta aya ɗaya sai mu tsaya.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Nam, Allah shi ke da mallakan abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, komai da komai halkan halittar Allah ne, haka ne ko? Sannan kuma mene? Milkan, mallaka ce ta wane? Ta Allah. Kuma wa abidan, kuma bayi ne na Allah. Ba wani mai cin gashin kansa. Kowa halittar Allah ne, mallakar Allah ce, kuma bawan Allah ne. Wa ilallahi turja'ul umur, kuma ga Allah makoman dukkan al'amura suke. Wato akwai wa'azi a nan wurin mai girman gaske. Na farko, kai dai ka sani cewa kai karan kanka property ne na Allah, haka ne ko? Shi ya samar da kai. Dama wani ya yi ya mallaka, to ana iya cewa inda ba a yi ba ai ba zai mallaka ba. Kamar kai yanzu duk abin da ka siya da kuɗinka akwai falalar wani a kanka, dan da bai yi ba ba za ka siya ba, haka ne ko? To shi yasa farko aka ce khalqan, halittar Allah ce, ba wani yayi ba. Kana iya halitta abu, ka kera abu kuma ka ba wani, yanzu ya zama ba mallakan ka ba, duk da kai kai shi. To amma Allah milkan, dukkan abin da ya halitta mallakarsa ce. Allah sa mun fahimci abin. Sannan kuma abidan, kuma kowa bawan Allah ne. To kuma gare shi kuma za a koma, sai kuma ka koma mishi da abin da bai so. Ashe ana so a gaya maka shaka sani fa kai fa ba kowa bane. Ƙarshe kuma za ka koma wurin wane? Wurin wanda ya yi ka mamallakin ka, wanda in ya ɓatar da kai ma gaba ɗaya ba mai ce mishi ina kake. To ba za ka ji tsoron ya za ka je ka haɗu da shi ba? Shine babban saƙon da ke ciki ba. Za mu koma wurin shi, kuma gare shi komai zai koma, da ciwaciwarka da rashin gaskiyarka da ha'incinka da zaluncinka da zunubinka da komai naka, za fa a koma wurin wa? Wurin Allah. Idan ka cuci bawan Allah, ka cuci halittar Allah, mallakar Allah, bawan Allah. Kun ga Allah zai buƙatar halittar abin da aka yi ma halittarsa. To ya kamata mu tsoraci Allah, mu shiga taitayin mu, mu riƙa cizawa muna mene? Muna hurawa. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Muna addu'a ga kowa, Allah ya biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi. Yanayi da ake ciki kuma Allah ya kawo sauƙi ta hanyoyin da shi ya ga ya dace ya kawo mana sauƙi. Mu kuma yi maganganu masu daɗi, mu yi addu'a, mu daina mummunan fata. Amma ni sai na kamar ma mutane sun koyi darussa da yawa. Ina jin discipline master ya yi discipline sosai. Irin da yanda mutane suke maganganu anyhow abu ya faru, ni ban san ko inda na ji da abin da na gani ba ne, sai nake ganin kamar mutane suna ta maganganu dai na hankali. Na'am, da ɗan sauƙi ko kamar mutane sun disciplintu sosai. To abin da ya kamata a riƙa yi kenan. Kuma kamar da nake faɗa ma 'yan uwa cewa da magabata ma a tuntun da ake ce musu kaza ya yi tsada, ya ce ai wanda ya azurta ni da abin lokacin da yake arha kuma shi ne zai azurta ni da abin lokacin da yake tsada, kuma shi mai azurtawan tsada ba ta hana shi ya yi. To in ka kawo wannan a ranka shi kenan. Ai ta addu'a, kuma ka yi addu'a Allah ya ma sutura. Kuma da nake gaya masu yan uwa wanda suka ji sun jigo, bayan addu'a da kuma yalwata ƙirji da kyautata ma Allah zato, kuma dole kowa ya samu tsarin fiqhul awlawiyat. Kayi wancan to da saura kuma sai fiqhul awlawiyat, ka riƙa saka abubuwa a scale of preference. Ka bambanta want da need in ji wani. Ka bambanta I want da I need. Ka bambanta luxury da necessity. Ka tarbiyyantar da iyalanka akan haka. Inda ka saba matarka kullum wayanta kati bai yankewa, to yanzu ai ba kati ba rai bane, in babu shi sai ta mutu. Duk abin da ya zama ba dole ba, ka san baka iya affording, Sai ka yi adjusting, musamman ma'aikacin albashi. Albashin bai karu ba, abubuwa sun lullunka. To in ka ce sai ka yi abin da kake yi da ɗin ma ya ka ƙare, bantana abubuwa sun canza. To karatun ta natsun nan kai za ka ma kanka kuma ka nutsar da kanka. Idan ba haka ba za ka janyo wa kanka hawan jini kuma baka da kuɗin maganin hawan jinin. Ina fata mun fahimta. Duk wani abu da bai zama wajibi ba, in baka iya affording, to a sassauta. Na saba, ajiye shi a gefe. Ina fata mun fahimta. Mu koyar da iyalai, mu koyar da kawunanmu, sai ka ka zauna asirin ka rufe. Masu shaguna ba su ma tambarin bashi ba, da an hango shi da kuce mishi ba da an bashi zai amsa.
Lantana su ma zamiya.
Dan Allah, da gaske nake fa, lalle za ka samu sauƙi. Duk abin da ka saba da walwala kana yi, in ka saba yin kayan ɗinki, duk an yi albashi ka saba yi, ka sai kaza mai tsada, an ci nama da wancan da wancan da wancan a gidanka, ka gane yanzu baka iya yi, to sai ta shikenan, sai ka samu sauƙin rayuwarka. In Allah ya buɗa kuma a ci gaba daga inda aka tsaya.
Musamman a kan makalla da layya da
Ya kama yi wallahi. Yawa wani jiki magayi dai. Suna wani shiri ko? Jiki magayi in ma baka natsu ba, kuma mu daina matsa ma mutane. Mu daina matsa ma mutane. Kowa yana fama da kanshi. Kar mu riƙa ɗauko rayuwarmu da buƙatunmu da nauye-nauyenmu muna ɗaura wa mutane ko ƴan uwa ko abokanai dan suna da shi. Baka san lalurarsa ba. In an yi ma ka amsa, in ba a yi ma ba ka cire lissafi da mutane. Duk wanda ya saba yana maka, shi ma yanzu ba lalle yana ma kanshi abin da ya saba ma kanshi din ba. Saboda kaka ce ka ji shiru wannan lokacin wani, a kai kawai a raka rayuwa. To da wannan insha Allah za mu tsara mutuncin mu, mu tsara mutuncin iyalanmu, kuma ka ga abin bai taba ka irin yadda yake firgita mutane ba. Aka kai furfura nan da nan malam. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.